Har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka a wasu yankunan ƙasar ta arewa da ke ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro dai zai ku ji irin ta'asan da 'yan bindiga suke yi a halin da ake ciki ma dai 'yan bindigan za ku ji da su ƙara kai farmaki babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, har ma suka yi awon gaba da wasu mutane. Haka zalika za ku ji da 'yan bindiga su ƙara kai wani mummunar farmaki jihar Benue, inda a nan ma suka yi awon gaba da mutane da kuma kashe wasu. Haka zalika kuma za dai ku ji irin ta'asan da 'yan bindigan suke a yankunan jihar Zamfara da kuma Sokoto, wanda dai al'umma dai suna ganin cewa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga fa abin ya fara wuce gona da iri, wanda kuma har yanzu dai ba a samu nasarar takawa 'yan bindigan birki ba, domin har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma irin yadda suke jefa dabbannin al'umma cikin halin inna lillahi, da kuma yadda suke zina da iyalan al'umma. A sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, domin tabbas abin zai gagarumin matuƙar baku mamaki irin yadda 'yan bindigan suke bayyanawa kan cewa lamarin ta'addancin 'yan bindiga akwai hannun wasu shugabanni da kuma hannun masu hannu da shuni game da hannun sarakunan gargajiya da kuma hannun gwamnatin ƙasar ta Najeriya a cikin lamarin ta'addancin 'yan bindigan da suke aikatawa a yankunan arewacin ƙasar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga dai sun saki wani faifan bidiyo da kuma wasu munanan kalamai a ciki. Sai dai masu sauraro ba za mu iya sako muku wannan bidiyon ba saboda munin bidiyon ya yawa, kuma kazalika hakan ya saba doka da kuma wasu ka'idodin aikin namu. Amma dai a cikin sautin muryan 'yan bindigan sun bayyana akan cewa wani lamarin ta'addancin da ke afkuwa a yankunan arewa akwai hannun gwamnati a ciki. Domin wasu lokutan ma dai sojojin da suke kai musu farmaki wasu lokutan ma makamai suke zuba musu, kuma kazalika duk irin yadda ake bayyanawa akan cewa ana kashe 'yan bindiga. 'Yan bindigan dai sun bayyana kan cewa kawai dai soki burutsu ne, babu wani mutanen nasu da jami'an tsaro suke kashewa, face kawai sai dai a dinga garzayawa ana kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da ƙarshe kuma a lankaya a ce 'yan bindiga ne. Haka zalika kuma 'yan bindiga sun sake shiga wani rukunin gidaje a yankin Kubwa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda suka sace mutum tara. Tsigirin 'yan bindiga da aka kyautata zaton masu garkuwa ne sun ɗauki mutum tara a rukunin gidajen Grow Homes da ke Kuchibi a yankunan Kubwa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Wannan sabon harin na daren a ranar Alhamis da ta wuce na zuwa ne kusan watanni 8 bayan 'yan bindiga sun shiga rukunin gidajen sun sace mutane tara. Rahotannin gidan jaridar Daily Trust ya nuna cewa mutane ukun da mahara suka sace a sabon harin shekaran jiya sun haɗa da mata da miji da kuma wani mutum ɗaya. A yankunan jihar Zamfara kuma har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, inda suka jefa dubunnan al'umma cikin halin inna lillahi, ba sa barin al'umma dai su je su noma abin da suka shuka. Haka zalika 'yan bindigan sun kai matakin da sai ka biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin nan dai ka samu dama 'yan bindigan za su sahale ma ka je ka girbe amfanin gonan da ka shuka. 'Yan bindiga a wasu ƙauyuka musamman ma a ƙaramar hukumar Anka da kuma Bukkuyum da kuma Maradun har yanzu dai suna ci gaba ne da fama da tashin tashina ne da 'yan bindiga ke ci gaba da ta'azzara musu da kuma koransu a gidaje. Akwai wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Anka da kuma Bukkuyum da kuma Maradun wanda har yanzu dai al'ummar garin ba sa iya kwana a cikin garuruwansu, sai dai su tattara ina su da nasu idan dare su fita su koma cikin dajika ko kuma saman bishiyu su kwana. Idan safiya sai su dawo cikin gari aya hada-hada, idan dare ya kuma su fice. Haka zalika akwai manoma da dama waɗanda suka bayyana akan cewa sun riga da sun yi noma, amma girbe abin da suka shuka abin ya gagara. 'Yan bindiga sun ce cewa dole sun ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji kafin nan su sahale musu su je su girbe amfanin gonakin da suka shuka. A yankunan jihar Kaduna ma dai 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka, inda ma dai suka bayyana akan cewa tunda 'yan arewa sun fara maganganu akan ta'addancin 'yan bindiga, suka ce cewa za su sauya salon ta'addanci. Yanzu idan sun sace mutum 10, a cikin mutum 10 za su kashe mutum 7, sannan kuma a cikin mutum 3 da ya rage za su ninka kuɗin fansa fiye da yadda ake biya a da, sai an biya maƙudan kuɗaɗen fansa kafin 'yan bindigan su sako mutanen da suka yi garkuwa da su. Tabbas dai wannan lamarin ba ƙaramin ta al'umma hankula yake yi ba, Duba da yadda halin yadda ƙasar har yanzu yake cikin halin matsin lamba, wanda har yanzu dai ƙasar ana fama da ga talauci ga kuma tsananin rayuwa, kuma duk da haka har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara gallazawa al'umma. A ƙaramar hukumar Birnin Gwari an sake rasa rayuka yayin da 'yan bindiga suka kai hari a jihar Kaduna. A yammacin ranar Talata, 'yan bindiga sun muka samu wani labarin hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan jihar Kaduna. Gidan jaridar Legit ta zanta da wani mazaunin ƙaramar hukumar Birnin Gwari wanda ya tabbatar da miyagu sun auka wani ƙauye da ake kira Bagoma. A sakamakon harin da aka kai an tabbatar da mutuwar mutane uku, sannan bayan Allah da dama musamman yara sun bar gidajensu saboda tashin hankali. Bayan 'yan bindigan sun kai farmakin ne bayan magariba, barayin na sun shigo har Bagoma, akwai wani sabon gida da ake kira KBY, nan suka zo. Kafin ka ce kobo kawai sun suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Yanzu ga mutane nan da yara da mata duk sun baro yankin. Majiyarmu ta shirya mana dakarun sojoji sun yi ƙoƙarin wajen hallara zuwa wurin, kuma sun yi nasarar fatattakar waɗannan miyagun mutane. Haka zalika dai duk dai a jihar Kaduna tsagerin 'yan bindiga sun halaka jami'an tsaro mafarauta. Wasu 'yan bindiga sun kashe jami'in tawagar mafarauta da ke taimakawa wajen tabbatar da tsaro wadda ake kira da suna Bashir Unguwar Shekaru akan titin Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna sun bayyana kan cewa kullum sai an yi jana'iza. Randagi ya kuma koka kan karuwar hare-haren da asarar rayuka da jama'a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Ya ce mazauna ƙauyuka suna gudanar da sallar jana'iza kan mutanen da suka ɓata kusan kowace rana, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta ruwaito. Ya tuntuɓi jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Mansur Hassan, ya ce yana wurin wani taro da ba zai iya cewa komai akan lamarin ba. Wani mazaunin Birnin Gwari a Kaduna, Abubakar Usman, ya shaida wa gidan jaridar Legit Hausa cewa a zahirin gaskiya yankin na fama da matsalar tsaro fiye da yadda ake tunani. Ya ce abun fa ya wuce tunanin mai tunani, mu kaɗai muka san halin da muke ciki. A gaskiya ya kamata gwamna Uba Sani ya waiwaye mu, Birnin Gwari na cikin matsalar tsaro. Hakanan wani magidanci da ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana mana cewa kullum sai an kashe rai a wani yankin, sai dai kawai a yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. Domin dai duk maganganun da ake faɗa ana samun zaman lafiya, ya ce cewa su fa zaman lafiya sai dai kawai su dinga saurara a intanet da kuma gidan jaridu akan ana samun zaman lafiya a wasu yankuna. Amma ya ce cewa har yanzu dai suna fama ne da matsalan tashin tashina da kuma har yanzu 'yan bindiga yadda suke cin karnukan su babu babbaka. Tabbas dai yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai ana fama da matsalolin tsaro, yayin da 'yan bindiga suka ke kashe mutane babu gaira babu dalili. Sai dai kuma a wani ɓangaren an tattauna da 'yan bindiga a yadda suke bayyana akan cewa suna buƙatar a zo a yi sulhu. Sai dai kuma gwamnan jihar Katsina ya ce cewa tsakaninsu da 'yan bindiga babu sulhu, kuma kazalika abun Allah wadai ne a ce cewa har yanzu an gagara shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaron da ke addabar yankunan arewa, tunda jami'an tsaro da kuma al'umma sun ninka 'yan bindigan da suke addabar mutane a yankunan. Me zai sa ba za a haɗa kai a fito da hanya guda ɗaya domin magance matsalar tsaron ba, matuƙar idan tabbas zaman lafiyan ake buƙata? A sauraro dai don Allah za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace da a bi domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga a yankunan ƙasar Najeriya, musamman ma dai a yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin, domin tabbas idan ɗan Najeriya ne kai, musamman ma ɗan arewa, matuƙar idan ba a taɓa kashe wani a danginku ba, to dole za a samu an taɓa kashe wani a garin ko kuma a unguwan, ko kuma za a samu an taɓa yin garkuwa da wani waɗanda kuka sani. Kuma kazalika wata rana fa abin yana je aje, wata rana zai iya faɗuwa kanka ko kanku ko kuma iyalanku. Shi masu sauraro, wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace da al'umma da kuma karan kanta gwamnati ta bi domin tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suke addabar yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya?